Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, ina kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Suraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, ta inda ne muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. A yau za mu yi karatu a kan tafiyar wata. Tunda mun zo gaba ta wata, za mu ɗan taɓa bayani kaɗan a cikin tafiyar wata. Wato Allah yana faɗa a cikin Alkur'ani, ya faɗi wata mai sunan ƙamar, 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 ya faɗe shi sau 28 a surori 27. Kaɗan daga ciki yana faɗa a shamsu wal ƙamaru bi husuban, wato rana da wata suna kan lissafi, ma'ana kamar an faɗi kamar. A cikin Suratu Yasin yakan faɗa ya ce wal Kamaru qaddarnahu manazila, lase ya ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika qamara. Suratu Yusufa a ini a ra'aitu ahada ashar wa shamsa wal qamara. To akwai irinsu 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 a surori 20 a cikin Suratu Yasin, su ne suka zo sau biyu, amma duk sura sau ɗaya ɗaya ake faɗan kamar, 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 kamar. Huwa alladhi ja'ala, tabaraka alladhi ja'ala fis sama'i burujan. Akwai ne ke cewa wal qamara nuran wa qaddarahu, wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada wal hisaba. Huwa alladhi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Duk dai yana faɗa wa qamaran munira, duk gashi nan dai a kowace sura sau ɗaya yake faɗa. A cikin Suratu Yasin shine aka faɗe sau biyu, an faɗe shi sau 28 a cikin Alkur'ani, sannan ya zo surori 27. Wato kaɗan daga cikin wata za mu zo mu bayani yaya wata yake higa cikin burji, sannan in ya higa cikin burji nan me yake yi. To amma kaɗan daga cikin wata, kaɗan daga ciki a cikin 100 kashi 1 za mu faɗa. Kana ganin wata a sama, sai dai kawai ka gan shi ya yi haske yau, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, har ka gan shi dai ya cika, kaga ya ƙare. To wata ɗabi'a ɗan adam ce da shi. Daga lokacin da yake a farko, yana farkonsa bai da haske, za a gan shi baki kirin, black moon, kamar yadda kake ganin wannan hoton. Za a gan shi baki kirin, ya zama black moon, baki kewayensa, kewayen nasa baki kirin za a gani, baki ne. A haka yake wata shi bai da haske kwata-kwata. Ya aka yake samun haske? Yana da abinci, abincin nan shine rana. Wannan rana ita ce abincinsa. In ya zuƙi har rana, lokacin da aka haife shi suna tsakanin rana da wata suna haɗe. To lokacin da aka haife shi, wato za su gashi ga rana sun haɗe. To yana zuƙa haske, kamar ita ce mamarsa kenan, yana zuƙa haske yana ƙara baya, yana zuƙa haske yana nisantar ta. Idan ya zuƙi hasken da rana, da dare kuma sai ya bada wannan hasken, sai kaga yayi fari. Abin da ya zuƙa da rana, da dare sai ya bada wannan hasken, sai kaga yayi sai ga yayi fari kenan. Yawa, to idan yana aƙalla ƙwayan ido ba za ta iya ganin wata ba tukuna sai yayi kamar awa 18 da haihuwa, to shine za a iya ganin wata, zuwa 20 zuwa 22. Amma in bai wannan awoyin ƙwaya idon ka ba za ta iya ganin sa ba, domin ƙwayar ido ba komai take iya gani ba. Idan ya zo wannan lokacin, aƙalla da haihuwar wata, in ya samu kwana 7 da haihuwa da awa 9, kwana 7 da awa 9 da minti 11, kwana 7 da awa 9 da minti 11 da haihuwa, to shine zaka ga rabinsa haske, rabinsa duhu. Za ga yayi haka, ya keta haka, kamar inda kake ganin wannan, rabinsa haske, rabinsa duhu, kamar inda kake ganin wannan hoton, rabinsa haske, rabinsa duhu, haka zai yi. Idan ya cika kwana 7 kenan, za ga da za ka nan duhun bai fi hasken yawa ba, ma'ana nan bai fi hasken yawa ba, yana zuƙa, yana zuƙa, yana tafiya. To a kamar yadda muka ce yana rabinsa haske, rabinsa duhu, haka kamar bature ya yo sola. Sola da kuke gani, bature ba wani ilimi ne sabo ya zo da yi ba, dama akwai a cikin addinin Musulunci.
Bature, in ka kula, hasken sola irin hasken farin wata ne, ba zai iya sola haskenta ba za ta iya zama hasken rana ba. Idan sola ta zuƙi hasken rana da rana, daddare kuma sai kaga ta ba da farin haske. To haka shi ma wata irin wannan ne. Da haka bature ba wani sabon ilimi zo da shi ba, a wannan ilimin ne. Da haka in ya samu kwana 7 da awa 8 da wato da awa 9 da minti 11 da haihuwa, a ranar za ka ga rabinsa haske, rabinsa duhu. In ka duba a sama za a gan shi rabinsa haske, rabinsa duhu. A lokacin ya cinye buruji guda uku, ya sami wato ya cinye manziloli. Za mu zo mu bayani akan manziloli. Ya cinye manziloli guda bakwai a lokacin, ma'ana rabinsa haske, rabinsa duhu a lokacin ya cinye wannan kenan. Sannan a lokacin ya samu aƙalla awa 177, ya samu aƙalla awa 177. Sannan lokacin ya sami a minti 10,631 da haihuwa a wannan lokacin kenan. To duk watan da ya wannan za a gan shi rabinsa haske, rabinsa duhu, kamar da kake ganin a wannan hoton, rabinsa haske, rabinsa duhu kenan. Wannan shine zango na ɗaya na wata. Sannan sai zango na biyu. Idan ka ninka 7 sau 2 zai baka 14, kwana 14. Idan ka ninka awa 9 sau 2 zai baka awa 18. In ka ninka minti 11 sau 2 shi zai baka minti 22. Da haka daga lokacin da wata ya samu kashinsa kashi biyu, ya samu kwana 14 da awa 8, a kwana 14 da awa 18 da minti 22. Daga lokacin kowanne wata ne ya yi full moon, ya cika haskensa, ma'ana ko ta ina haske ne. Idan aka ce maka wace ranar wata ya fi kowane haske, ka ce ranar da ya samu kwana 14 da awa 18 da minti 22, ya cika haskensa, ya yi full moon. Za ka gani ya cika haskensa. Wannan guru, duk wani guru gefe gefe babu, ya cika. Da za ka ga gwada idonka ba za ka iya ganin inda ya gibi ba. To wani rana ita ce rana 14, ya fi kowace rana haske. A lokacin za ka same shi ya cinye burje guda shida, ya cinye manzuroli guda 20, wato guda 14. Sannan duk minti ɗaya, wato duk awa ɗaya, wata yana nisantar rana na tsawon minti 2, duk awa ɗaya kenan. Kuma duk a sannan kuma akwai abin da ake cewa digiri, sannan akwai gudun kilomita da wata yake yi. To aƙalla idan ya samu kwana 14 nan da awa 18 da minti 22, ya yi rabi kenan. Za ka same ya cika gurinsa, ya cika full. To a wannan dare, misali yau ne, to a wannan daren akwai abin da bature yake cewa, wato akwai abin da ake cewa muƙarana, wato muƙabala, fuskantar juna, muƙabala, ko ka ce fito na fito, ko ka ce tattaunawa, muƙabala kenan. To a wannan dare shine ranar da ya yi wannan full moon ɗin, shine za a yi muƙabala tsakanin wata da rana. Me muƙabala? Da can yana nisantar rana ne, yana gudunta, ma'ana yana ja baya da ita. Tsiranta da shi wajen aƙalla wajen burji bakwai ne, wato wajen burji shida ne a tsakani tsiranta da shi a lokacin. To wannan dare a ƙa'ida kuma rana ita ce take mulkin sama, take sarauta, ita ce shugaba. To a wannan dare sai wata karansa ya kai tsaiko, ya ce to shi ma zai yi wato a mulki a wannan dare. Kuma aƙalla kaga ba a sarki kamar a nan duniya, ba a sarki biyu a gari ɗaya. To a sama ma haka abin yake. Ranar da wannan wata ya cika haskensa da niyyar kamar zai zama shugaba, sai rana ta ce a'a, ba zai yiwu ba. Wannan muna masalta kamar inda ɗan adam yake kenan misali. Abin ba zai yiwu ba, sai ta bi shi ta cafko wani haske, ma'ana da yana bayanta, yanzu kuma sai ya dawo gabanta. Shine a ranar za ka ga shi ya lokacin ya fito ta yamma. A lokacin da yana fitowa ta gabas ne, wato da yana fitowa ta yamma ne ya koma yamma, yana fitowa ta yamma ya koma yamma. Amma ranar za a gani ya fito ta gabas, shine ake cewa bayan kamar sallar isha haka can za ka iya gani a wani lokacin ne zai leko. Ma'ana sai ta gama faɗuwa ga baki ɗaya sannan shi kuma zai fito. Ma'ana Ita ta faɗi ta yamma, shi kuma ya fito ta gabas. To a wannan rana shine ake wannan muƙabala kenan. To a lokacin yana wannan kuri ɗin, full moon kenan. To daga lokacin kuma za ta ringa zuƙe wannan haske nata, domin kamar yayi kamar zai fito na fito da ita kenan. Kamar malami ne, ɗalibi ya koyi ilimi sosai a wajen malami, daga baya ɗalibin nan ya ce zai zo ya yi a wato jayayya da wannan malamin, kaga ba za a samu zaman lafiya ba. To sai rana ta ringa bin wata, duk inda ta same sai ta zuƙi wani haske, gobe sai ka gan shi hasken ya ragu, jibi ma ta zuƙi wani haske, sai gan hasken ya ƙara geɓarewa. To a lokacin da ya sake kwana 22 da awa 3 da minti 10, lokacin da idan ka lissafa awa uku uku, awa bakwai bakwai sau uku zai baka awa 21. Sannan awa 10, awa tara tara sau uku zai baka awa 27. Awa 27 ka cire awa 24, kwana ɗaya kenan, zai baka sauran awa 3. Can kuma minti 11 sau uku zai baka minti 33. Da haka daga lokacin da wata ya samu kwana 22 da awa 10 da awa 3 da minti 33, a wannan dare shi kuma za ga ya sake dawowa, rabinsa haske, rabinsa duhu, zai sake dawowa kamar inda kake ganin wannan, rabinsa haske, rabinsa duhu, zai sake dawowa a wannan dare kenan. Zai sake dawowa rabinsa haske, rabinsa duhu a wannan dare kenan. Lokacin za ka same shi ya sami wato ya cinye burjai nan kuma guda tara tsakaninsu da rana, za a ga burji tara ne. Ya cinye manziloli ga 14 ga 7, ya cinye manziloli guda 21 a wannan lokacin. Haka za a gan shi. To haka bai ta tafiya, zai ta tafiya, tana zuƙe mai haske, yana ƙara tafiya, tana zuƙe mai haske, har sai ba za ta gama zuƙe hasken nan ba sai a daren 29 da haihuwarsa. A lokacin da za ta zuƙe mai haske, za su haɗu, ma'ana za ta bihi, za ta bihi shi. Kuma a ƙa'ida kamar mutum ne, idan yana ƙoshi kana binsa, za ka ga cikinsa yana raguwa. In dai ka cika binsa, to za ka iya kama shi. Ba dai ka fi shi ƙarfi. Yana gudu tana bin shi, tana zuƙa haske, haka har yana kullum yana raunata, kullum yana raguwa, kullum yana raguwa, kullum yana raguwa, har sai ya je lokacin da bai da haske kwata-kwata. Ma'ana za ta same shi rauni, kamar kai ne ga yunwa, ga rahin lafiya, ga ka ana ka gaji, kaga rauni kan rauni kenan. To a irin wannan watan yake samun irin kansa a wannan lokacin. Wannan lokaci yake samu ranar 29 yake samun wannan lokacin. Za ta riske shi a cikin wato a cikin burjin da take, za ta kama shi, za ta riske shi a wannan burjin, za ta kama shi a wannan burjin, ma'ana sai ta ƙara zuƙe haskenta, sai ya dawo black moon, ya dawo baƙi ƙirin kamar da kake ganin wannan, ya dawo baƙi ƙirin, haka zai zama ya yi baƙi kenan, ya sake dawowa kamar inda yake baƙi. Shi sa Allah yake cewa wal qamar qaddarnahu manazila hatta me ada kal urjunal qadim. Wata an kadasta masa manziloli, masaukai, ya shiga wannan ya fita wannan, yana girma yana girma, har sai ya kuma dawowa kal urjunal qadim, kamar inda yake ɗin nan bai da haske, sai ya kuma dawowa kamar haka. To wannan kamar rayuwar ɗan adam ne. Duk mutumin da ya cika girma, ya cika wato ya cika shekara 40, to ƙasa zai yi. Ko mangwaro ce idan ta cika nuna, to riɓewa za ta yi. Ko bala'i ne kake ganin yau, masifar yau daban ta gobe daban, kullum abin karuwa yake, to insha Allah sauka zai. Da aka tashi cika addini, al-yawma akmaltu lakum dinakum, sahabbai wasu suna munna, wasu sabon su kuma suka kama kuka. Me yasa kuke kuka? Ai abin da yasa an cika muku, duk abin da aka cika to tawaya zai yi. Da haka duk rayuwar wata rayuwar ɗan adam ce. Idan wata ya shiga cikin manzila kaza ko burji kaza, rayuwar ɗan adam kaza yake bayarwa. In rana kuma ta shiga cikin wani burji, ita kuma rayuwar duniya. Da haka a yanzu wannan kaɗan kenan a cikin yawa. To lokacin da ya samu kwana 29 da awa 12 da minti 44, kowanne wata ne ya ƙare, sai a kuma a nan sai a kuma sake haihuwa wani jinjirin watan, shi ma ya irin wannan. Tunda Allah ya halicci wata da rana, haka suke ta yin wannan, haka ake ta yin wannan duk wata Sai an yi wannan duk wata, wannan bayanan da muka yi sai an yi shi, kuma bai taɓa canzawa, kuma ba zai taɓa canzawa. Yasa in dai ka iya aikin hukunci na ɓangaren falaki, duk mai ilimin falaki, mai ilimin hisabi, in dai ya yanke hukunci akan iliminsa, ya ce kaza zai faru ko kuma kaza ba zai faru ba, in dai akan ilimin yayi kuma ya san ilimin, to wallahi tallahi sai abin nan ya faru. In ya ce za ka samu kuɗi nan da kwana kaza, in dai ya san abin, wallahi sai ka samu. In ya ce cuta kaza za ta faru da kai, sai ta faru da kai. To za mu kawo nan gaba in ya higa cikin burji akan albarkatun noma, ya ake albarkatun noma, ya me ya kamata a shuka, masara, shinkafa, alkama, me ya kamata a shuka, a wanne burji ya kamata. To kafin ka san wannan, ya kamata ka gane cewa yau wata yana burji kaza, gobe kaza yana wannan burji. Da haka karatun da za mu kenan. To daga lokacin da kake so ka gano wata a wanne burji yake yau, sai ka irga kwanakin da kake na wata, watan musulunci, amma watan sama. Za ka irgo kwanakin da ka samu duk wata, duk kwanakin da ka samu sai ka ninka shi sau 12. Idan ka ninka kwanakin da ka samu sau 12, adadin da ya baka, sai ka irga ka gani rana a cikin wanne burji take kuma ta yi kwana nawa. Yasa a baya muka fara kawo karatun ya za a yi ka gane rana a wanne burji take kuma da daraja nawa. Mun yi wannan karatun a baya, duk mai bibiya ya bibiye mu a baya ya gane abin da muke magana. To in ka gano kwana nawa ce a cikin burji, sai ka zo ka haɗa da wannan adadin da ka samu. Abin da ka samu ko ma nawa ne, sai ka ta kwashe 30 kana ajiyewa. 30 so nawa za ka kwashe? Sauran za ka ga bai kai 30 ba. To sai ka wannan bai kai 30 ba, in ka samu 30 ko da biyar ne ko ma nawa ne, sai ka fara irga daga burjin da rana take abin da ya gaba. Kowanne burji ɗaya kana bai 30, kowanne burji ɗaya kana bai 30. Shauran da bai kai 30 ba, sai ka gani burjin da wata ya cinye kenan a cikin burjin da ya bari a baya. Ragowar da bai kai 30 ba shine burjin da yake a ciki na gaba. Misali, yau muna Alhamis, yau 5 ga watan musulunci. Sai muke so mu gano a wanne burji wata yake, a wanne burji wata yake, sai muke so mu gano. To sai muke so mu gano a wanne burji wata yake yau. Sai mu ga yau wata mun ce kwanansa 5, sai ka sa 5. Ka sa 5, 5 da ka sa, sai ka sa, muka ce duk adadin da ka samu sai ka sa sau 12. 5 sau 12 zai baka nawa? 60 zai baka. Kaga 60, 5 sau 12, 60 kenan. 60 ɗin da ka samu, sai ka ƙara da kwanakin da rana ta samu. Yanzu yau Alhamis rana ta samu daraja ko kuma ta yi kwana 8 a cikin burjin Sumbula, ta yi kwana 8, sai ka zo ƙara 8. Kaga ya zama ya baka 68. To wannan 68 da ka samu, sai ka zo ka ɗeba 30 a nan, ka ɗeba 30. 30 nawa za ka samu? 30 guda biyu za ka samu. 30 guda biyu za ka samu a ciki, ragowa da kuma ragowa guda 8. To yau rana tana cikin wani burji? Sai ka ce tana cikin burjin Sumbula. Sai ka ba kowane burji 30 30. Sai ka ce Sumbula ka ba 30 kenan. Waye na gaba? Mizanu, ka ba 30. Sai ka ce yau tana cikin burji na gaba. Waye na gaba Mizanu? A Ƙarabu. Tana cikin burjin a Ƙarabu da daraja 8. Burjin a Ƙarabu da daraja 8. To a haka ake lissafin. Kowane lokaci ka tsinci kanka, to haka za ka yi lissafin. Duk burjin da ka samu haka za ka buga. Da farko za ka gano a cikin wani burji take, sai ka buga sau 12, sai ka irgu, ma'ana wato a cikin wannan kwanansa nawa, kwanansa kaza, sai ka buga wannan sau 12 yau. In ka dama ka ce 5 sau 12, in ka ga dama ka ce 12 sau 5. Misali, 12 sau 5 bahayan zai baka 60. Sai ka ƙara da kwanakin da rana ta samu, ta samu kwana 8, sai ka ƙara 8, ka ɗebe 30, 30 biyu za ta baka. Sai ka irga akwai rago guda 8, sai ka irga daga burjin Sumbula ka bai 30. Mizanu ka ga 30 guda biyu ta ƙare.
Sannan sai a ƙarabu, yau wata yana cikin burjin a ƙarabu da daraja 8, insha Allahu. To za mu kawo in ka same a cikin daraja kaza, a cikin burji kaza a daraja kaza, to me amfanin wannan, yaya ɗabi'a mutum za ta kasance? Kamar misali yanzu kaga in yana cikin burjin a ƙarabu ya yi hubuɗi a ma'ana a nan ne cikin hubuɗinsa, ma'ana zai zama bai da ƙarfi a cikin burjin a ƙarabu, bai da ƙarfi, ya yi hubuɗi ga baki ɗaya. Me hubuɗi? Ya samu tawayar daraja. Mai burjin kamar wata kenan, surɗan, ko mai burjin a ƙarabu, ya za su kasance? Duk za ka iya ba mutum labari, ka ce nan in ka ga dama, in kana so ka samu ka rikita mutum, za ka kalli kasan burjinsa, sai ka tsaya ka tunano nan da kwana kaza in ya zai higa cikin burjinsa ko kuma wani burji zai higa, yaya alaƙa wannan? Za ka ce nan da kwana kaza wane, nan da kwana kaza kaza zai faru da kai, za ka samu kuɗi a wannan rana, ko kuma za ka samu wani babban farin ciki. To insha Allah a wannan yanayin in ya zo sai ya samu wannan farin ciki, ko kuma sai ya yi wannan asarar, ko kuma sai ya yi wannan rashin lafiyar. Duk za ka iya ba mutum labarin wannan ta hanyar burji kenan, da izinin Allah. Da haka za mu ci gaba da kawo muku nan gaba, za mu kawo muku wa'annan abubuwa a masu sauƙi cikin yadda Allah. Ku dai ku kasance kuna bibiyan mu a cikin
مباركة، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية.